نحمده ونستعينه ونستغفره الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Baya yan uwa musulmi, giba tana daga cikin manya-manyan zunubai a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. A lokaci guda muna sakaci da ita. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya yi kira da babban murya cewa mu guji yin giba, domin giba wato tana goge abin da ya shahi ayyuka kyakkyawa. Sa'an nan a lokaci ɗaya kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, shin yanzu ɗayanku yana son ya ci naman ɗan uwansa alhali yana matacce? Wato malamai suka ce babu abin da ɗan adam ya kyamata irin ya ci musai, ko da dabba ce wadda yake ya halatta a ci namanta. To babu abin da ɗan adam ya kyamata idan dai ya san musai ne bai samu yanka ba, to yana kyamar ya ci irin wannan naman. To ina fama baluka ga mutum, fama baluka ga ko cikin mutanen nan ɗan uwanka. Dan shi nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, e ɗayanku yana son ya ci naman ɗan uwansa alhali yana matacce. To ka sawwara wannan lokacin da kake giba ɗan uwanka, kamar ka ƙaddarta haka nan ne kake yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu. A Amru ɗan As, yarda Allah ta tabbata a gare sa, ya ce ga sashen abokansa ko kuma ma'abutansa, ya ce, ina rantsuwa da Allah, wato ɗayanku lokacin da ya biya sai ya ga wata musai an yadda ita a titi ko kuma a jijji, shine sai Amru ɗan Asa yake cewa, ina rantsuwa da Allah, ɗayanku ya samu naman wannan musai ɗin ya cika cikinsa, shi ya fi masa alhairi bisa ga ya ci naman ɗan uwansa, bi ma'ana ya yi gibar ɗan uwansa. Wannan kuma hadisin Abubakar ɗan Abu Shaiba, malami na su Imamul Buhari, malami na Imamu Muslim, babban malami ne na hadisi, shi ya ruwaito shi. Sannan Imamul Buhari ya ruwaito hadisin a cikin Adabul Mufrad. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da ɗan adam ke kyama ya zamana ya ci nama na musai. Allah maɗaukin Sarki yana cewa kada sashen kuya wato yi gibar sashi. Shin ɗayanku yana son ya ci naman ɗan uwansa yana wato musai? Allah maɗaukin Sarki ya ce kun kyamaci haka, don haka ku ji tsoron Allah. Hakika Allah mai yawan karɓar tuba ne kuma mai jinƙai ne. Bi ma'ana wanda ya tuba ya bari, to Allah yana karɓar tubarsa. Ya ku bayan Allah, shin ko mun san abin da ake kira giba? Giba fa ba wai ka yi ma mutum ƙazafi shine giba ba, ba ka ƙirƙiro wani labari wanda bai ji ba bai gani ba ka ce shi ya aiwatar, ba shi ne a giba ba. Abinda a giba, ka faɗi abin da yake aiwatarwa wanda baya so, wanda ya kyamaci haka, wanda shi ne mafi yawan ayyukanmu a halin yanzu. Duk abin da ya zamana cewa wani siffa ce tasa ko siffar wani nasa ko kuma wani aiki da yake yi, ko da saɓon Allah ne, kawai gan shi can mazinanci na, haramun ne. Abinda musulunci ya ce, ka same shi idan yana saɓon Allah, ka yi mishi wa'azi: wani, ka ji tsoron Allah, ina tausayin kaina, ina tausayin ka, ka daina abu kaza, Allah baya so. Ko kuma ku tattara ku da za ku yin giban nan tashi na mazinanci na ko ɓarawo ne ko ɗan nina na, ya zamana cewa kun yi mishi nasiha. Amma keɓancewa ya zamana cewa kun ambace shi da wani abu wanda yake kyama, ƙarya ce yake yi, sata ce yake yi, sannan wani laifi ne yake yi, to idan ka faɗa mishi wanda idan yana nan zai ji bai ji daɗi ba, to wannan shine giba. Ko kuma a'a, dogo ne irin tsawon da ya wuce wuri, bai son ambace shi da Wannan sai ka ce ka gafara dogon banza. To duka wannan shari'a ba ta so, ko guntun banza, ko ramanne, ko baki, ko kaza, ko kuma mata ta ka soke ta, ko ɗansa ka soke shi, duka wannan musulunci ya hana. Saboda mi? Saboda kutsawa ne ga irli na ɗan adam. Ina fatar mun gane wannan. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana son ne ya nuna muna cewa wannan addini namu addini ne na mutunci, addini ne na ganin girman juna. Don haka haramun ne ya zamana cewa muna yin giba, abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai so. Kuma Imamun Nawawi ya naƙaltu cewa wannan ittifaƙi ne na malaman musulunci baki ɗaya. Ba a samu wani malami na musulunci wanda ya tafi akan cewa giba ba haramun bace. Haka shi ma wato mashhurin masani tafsirin nan na Alƙur'ani, shi ma wato Imamul Qurtubi, an naƙalto gare sa cewa wato malamai sun yi ittifaki akan haka, kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda ayoyi da hadisai daban-daban suka zo suna nuna wa'idi da ƙyacewa mai ban hirgita ga wanda ke aiwatarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa dukkan musulmi akan musulmi haram ne jininsa, dukiyarsa da illinsa. Haramun ne ya zamana musulmi ya kutsa ga jinin ɗan uwansa musulmi, haramun ne ya kutsa ga dukiyar ɗan uwansa musulmi, haramun ne ya kutsa ga illin ɗan uwansa musulmi. Mu duba mu gani yanzu a cikin social media, abin da ya shahi Facebook, abin da ya shahi Twitter, abin da ya shahi Instagram, abin da ya shahi TikTok, yadda kake ganin ana yi ta cin mutuncin juna wa sashe wa sashe, yan uwa musulmi, wanda ya zo ya zagi wannan, wannan ya zo ya zagi wannan, wanda wannan duka abu ne wanda yake kutsawa ne cikin illi, kutsawa ne a cikin mutunci na ɗan uwa musulmi, wanda wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta shi. Sa'an nan kuma a lokaci ɗaya tallatar da ɓanna ce, wasu su gani su koya. Domin sabo idan ya za abin da ake ɓoyewa ne, to Allah Maɗaukakin Sarki ya fi tausaya ma mai shi, ya yi saurin yi masa rahama bisa ga wanda ya hito yana tallata sabon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki shi kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, ya ga wasu mutane masu akaifu na baƙin ƙarfe suna takura, suna yaga huskokinsu da kirazansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibrilu, yake cewa wa'anni ne wa'annan ya Jibril? Shine yake ce musu su ne waɗanda suka kasance suna cin naman 'yan uwansu musulmai, suna afkawa a cikin illolinsu, suna ci musu mutunci. Don haka ba burgewa ce ba ya zamana a ce ai kai ka kware ga cima wani dan uwanka musulmi mutunci. Tsoronka ake yi domin kada mutum ya taɓa ka, ka ci mishi mutunci. Wallahi da an siffanta ka da haka, an riga an yi condemning ɗinka, an halaka ka. Don haka kada ka yarda ka ci ma wani mutunci. Ka yarda a ci maka mutunci, amma kada kai ka yi kuskura ka yarda a ci maka, ka ci zarafin wani. Domin ire-iren masu irin wannan aikin da wuya suke gamawa lahiya, da wuya suke karewa a wannan rayuwa ta duniya lahiya. Ya ku bayan Allah, mu sani riban nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana a cikinta a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Baƙara, ya aibanta masu yinta, to mai yin giba ribar da yake yi ta fi haɗari bisa ga wanda ke cin riba. Allah Maɗaukakin Sarki shi kare mu. Ya ku bayan Allah, Imamun Nawawi ya ambaci wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, a shi Imamun Nawawi ke ganin duka cikin hadisan da suka zo suna tsoratarwa akan abin da ya shahi giba, babu kamar wannan wanda zai tsoratar. Hadisin Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta, lokacin da Yake magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan nau'i ne na kishi ga mata. An ce kishi kumallon mata. Tana tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce, "Ya Rasulullah, ai ni doguwa ce." Kasan samari sun hi son mace kyakkyawa doguwa ko? To shine take ce, ai ni doguwa nake ke, amma Safiya, cewa da kishiyarta, mahaifiyanmu, duk mahaifayyanmu ne, amincin Allah ya tabbata gare su. Take ce, "Ya Rasulullah, ai Safiya ya guntuwa ce." To shine Manzo sallallahu alaihi wasallam ke ce mata, "Laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajat." Ke faɗi kalma guda, kina ganin ba komi ba ce, amma da a ce a saka ta a cikin ruwa, da duk sai ta garwayar da waɗannan ruwa saboda muninta. Ta yi muni, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yake karantar da Aisha tare da darajarta, tare da kimarta. Waɗannan wasu abubuwa suna faruwa a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam domin a karantar da mu aibin su, mu nisanci aiwatar da irin waɗannan abubuwa, ya ku al'umma. Tare da cewa waɗannan ummahatul mu'minuna ne, uwaye ne namu waɗanda suke Allah maɗaukakin sarki waton yana yi musu kariya, amma sai wani abu ya afku gare su domin ya zan darasi gare mu. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani cewa giba rashin lahiya ce wadda tana garwaya al'umma, tana halaka al'umma, tana kawo fitina a cikin al'umma. Mu nisance ta, kada mu zamana cewa cikin waɗanda ke aiwatar da haka. Allah maɗaukin sarki shi kare mu. Kuma so da yawa muna ganin ta a ba komai ba, amma mai girma ce in wajen Allah, kamar yadda Allah ya ce, "Wa tahsabunahu hayyinan," kuna zaton sa abu mai sauƙi ne, alhali wajen Allah abu ne mai girma. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa wato yana daga cikin manya-manyan giba da manya-manyan zunubai waɗanda Allah ke kyaman mai yin su, dibin manya-manyan mutane kana ci musu mutunci. Ka shiga social media, Facebook ko abin da ya kama da haka nan, don kana da data sai ka yi ta ɓacin wannan mai girma, ka yi ta ɓacin wannan mai mutunci, ka yi ta ɓacin wannan. To wannan abu Allah maɗaukin sarki ya kyamace sa. A Shehul Islam Ibn Taimiyya yana cewa waton walizalika tagallazatil giba bi hasabi halil mu'min. Giba tana girmama gwargwadon girman mutum. Idan ka soki wanda ƙaramin mutum, to gwargwadon darajarsa. Wanda adda girma, idan ka gibace sa, ya yi haɗari. Mu gane wannan. Ballantana idan sun kasance ma'abuta ilmi, masu da'awa, masu karantar da al'umma. Ka dibi yadda yanzu sashen malamai wa sashen su, sai kaga suna zagin 'yan uwansu a cikin social media. Wannan abin bai kawo kallo ba. Al'umman musulmi, mu sani malamai an tanade su ne domin su kasance masu shiryar da al'umma, masu lurar da al'umma. Amma wani sai ya mai da mimbarinsa na huɗuba ko kuma halakatu ɗinsa na ilmi matattara ko hedikwata ta zagin wasu malamai waɗanda ba su yi daidai da shi ba. Ba daidai ba ne wannan. Ba a ce kowa yana yin daidai ba. Ko wani malami in ba annabin Allah ba ne, yana yin daidai, yana yin kuskure. Idan ya yi kuskure, malami ne ɗan uwanka, ka same shi ku tattauna da shi, ba sai ta social media ba. Social media ko ina duniya gani take yi. A ga malamai musamman, abin da ke ƙara ɓata mini rai, nike jin baƙin ciki, kuma wannan duk wanda adda imani ya kamata ya ji ciyonsa, ka ga malamai na ahalus sunna wasu wasu suna suka junansu a cikin abin da ya shafi social media. Wa'annan su zagi wa'annan, wa'annan su saki wa'annan, wa'annan su ce wa'annan ba su da aƙida, wa'annan ba su da aƙida, wa'annan yan bid'a ne, wa'annan a'a, mu ahalus sunna. Wannan addini babu wanda adda shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya bi shi, shi a ahlus sunna. Duk wanda ya bi shi, shi a bisa ga gaskiya. Ko ka ce ahlus sunna kake, wallahi in baka bi wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ƙarya kake, ba ahlus sunna kake ba. Ko kana kallon wani ɗan bid'a a matsayin ɗan bid'a, idan shi ya bi addinin na, wallahi shi a ahlus sunna.
Mu gane wannan, ba wai wani ba irin jam'iyya ce ta fati ba da za ka je ka yi rijista a ce shikenan ka zama. A'a, wannan addini aiki yake buƙata. Don haka mu ji tsoron Allah, mu bar zagin junanmu wa juna. Wannan wuri na huɗuba, mimbari da Allah ya ni'imta ka da shi ba ƙaramin girma ba ne, ya zaɓe ka ya kai malami. To ka sani duk abin da za ka faɗa Allah yana nan yana gani. Sannan ba wai don an ce kai malami kake ba shi kenan kai kana da rijistar shiga aljanna. Malamai, ku gane cewa babu waɗanda ke da saurin shiga wuta kamar malamai. Mu gane haka, mu gane cewa babu wanda Allah baya yi ma uzuri ranar alkiyama idan ya take sani kamar malami. Mu san da wannan. Don haka wallahi mu yi makan mu taka tsantsan, mu yi makan mu ƙiyamun laili. Wannan duniya kada ta ruɗe mu. Kada wani ɗan siyasa ya iza ka ka soki wani malami ko ka zagi wani malami. Kai ma wannan na wannan ɓangare, kada wani ɗan siyasa ya iza ka don samun abin duniya ka zagi wani malami, ko kuma kada wata fati ta iza ka ko wata fati ta iza ka ta raba ka da imaninka akan wannan duniyar, wanda ko wanda ya izo ka ɗin, idan shi ka samu matsayin nasa, iyaka kenan. Idan rayuwar nan ta ƙare baka bi Allah ba, wallahi za ka ji dama a ce baka zo duniya ba. Za ka ji cewa da dai a ce ma wato duk abin da ka mallaka a duniya, ko kai ka zan shugaban ƙasar Najeriya, ka bashe shi domin a cece ka. Hadisi ya tabbata na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya fi kowa jin daɗin duniya a ranar alkiyama, idan aka tsoma shi a cikin wuta aka ce mai ka taɓa jin daɗi, zai ce ko sunansa bai jiya ba. Haka wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, idan aka tsoma shi a cikin aljanna aka sai aka ce ka taɓa shan wahala, zai ce ko wahala. Hadisi yana nan ingantacce ne. Ni yasa muke ruɗuwar kanmu? Ni yasa muke son mu rabu da Allah saboda duniya? Wannan duniya ƙarewa za ta yi. Ya haɗi duniyar da niyyata innaha sharakun rada. Mu gane wannan, mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu bar zagin juna, ko ƙungiyar ku guda ko ba ƙungiyar ku guda ba, ko aƙidar ku guda, bambancin ra'ayi kuka samu. To abin da Allah ya aza muku, karantar da al'umma, ku lura da su bisa ga hanya ingantatta, ba ya zamana cewa ku dinga zagin juna. Malam, na hika ilmi, ka hini ilmi, na hika kaza, ba ka bin sunna kaza. Ba wannan ba ne. Biyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyane take. In ka ga kuskure gare sa, same sa. Addinu an nasiha, addini ana yin sa akan nasiha. Allah maɗaukin sarki ya samu gane. A bayan haka, abu biyu nan rage a mu tashi zuwa sallah. Na farko, saƙo na farko shine abin da ya shahi waton hukuma ta alhazai ta ƙasa da kuma ta jiha, suna kira ga wanda Allah ya hore ma cash, yana da hali, yana da ƙarfi, to lokaci ya kusa da za a rufe karɓar kuɗi na abin da ya shahi aikin hajji. 30 ga watan nan da muke ciki na January 2025 suka ce za a rufe. Duk wanda ya fara ba da wani sashe, to idan yana da niyyar tafiya, to ya gaugawa daga nan zuwa 30 ga wannan watan da muke ciki, domin ya zamana cewa ya zan cikin alhazai. A 8,400,000 ne da wani abu. Nas'alullah salamata wal afiya. Ko nan dai a wato da saƙo ne wanda ya zama na cewa Allah ya hore ma kuma da ma ya niyya, ko kuma kila yana da niyya bai san cewa za a rufe ba. To wannan dai saƙo ne da aka ce a isar. Ƙungiya a ta ƙasa da ta jiha ta ba mu umarnin cewa mu sanar da 'yan uwa wannan wanda ke da abin nan. Sa'an nan kuma abu na biyu shine karatun Alƙur'ani wanda ya zamana cewa wato a cikin watan February, shi ma ƙungiya ta matakin tarayya da ma jiha suna tunatarwa ga duk wasu mahardata Alƙur'ani waɗanda ya zamana cewa suna da niyyar tafiya, to za a yi wannan taron. Sa'an nan Kuma a lokaci ɗaya, duk abin da ya hito, ya ku al'ummar musulmi, ka kyautata ma mutum zato, kada ka kama wata fassasari a kai ne. Kai dai ka ɗauki cewa karatun Alƙur'ani za a yi domin ɗaukaka daraja ta Alƙur'ani da kuma addu'o'i na alkhairi ga wannan ƙasa. Duk wani wanda ke ganin ƙila aibi ne ko abin da ya kama da haka, ba illa ba ne shi ma yayi. Karatun Alƙur'ani baya da illa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Majtama'a qaumun baitan min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna fima bainahum illa haffat alaihimul mala'ika." Babu wasu mutane da za su haɗu a cikin wani ɗaki na Allah suna karatun littafin Allah, sa'an nan suna mudarasarsa, face mala'iku sun lulluɓe su, kuma Allah ya ambace su cikin mutanensa na daban. Yanzu ko gwamnan jihar Sokoto ya ce kana cikin na harko-harko nasa, ba ƙuri za ka yi taima mutane ba? To fa ma baluka bi rabbil alamin. Don haka idan aka ce za a yi karatun Alƙur'ani, babu bid'a ga karatun Alƙur'ani. Wasu suna, ina jin suna cewa wai bid'a. A ina annabi yayi? Annabi cewa ya ba da ka'ida ga mamma: "Majtama'a qaumun baitan min buyutillah." Babu wasu mutane da za su haɗu wani wuri su karanta Alƙur'ani, sannan ka taho bayan annabi ya haɗu ka ce wai bid'a ce. Kai ina kai karatu kenan? Ina ka samu karatu ya zamana cewa baka fahimci wannan hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallam ba? Don haka su kuma waɗanda suka shirya su kyautata niyyarsu. In suna da wata mummunan niyya, Allah ya sani. In kuma kyakkyawan niyya gare su, Allah ya sani. Kai in kana da ra'ayin ka tahi ko kuma kai ka kyautata niyya, domin komi kyawun aiki idan ba a kyautata niyya ba, to wallahi aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah shi sanya muna albarka baki ɗaya, Allah shi karɓi ibadodinmu. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Faqumu ila salatikum yarhamukumur rahman.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله رب العالمين، أمر عباده بالقول ونهى جل وعلا عباده عن الفحشاء والمنكر في الأقوال والأفعال، ما ظهر منها وما بطن. وأشهد أن لا إله إلا الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أزكى البشر خلقا وأعفهم لسانا وأطيبهم قلبا وأكثرهم ذكرا، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال عمرو بن العاص رضي الله عنه لبعض أصحابه لما مر على بغل ميت، قال: والله لأن يأكل أحدكم هذا حتى يملأ بطنه خير من أن يأكل لحم مسلم. رواه ابن أبي شيبة والبخاري في الأدب المفرد
وصححه الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله. أيها المؤمنون، إن أشد ما يكرهه الإنسان وينفره منه طبعه ويتقذر منه أن يتناول لحم ميت ليأكله، وأشد منه غلظة وأكثر منه بشاعة أن يكون ذلك الميت أخاه بهذه الصورة البشعة المستقذرة. شبه الله الغيبة وما يتناوله المغتاب من أخيه، وشبه الله الغيبة بهذه الصورة لينفر الناس منها كما ينفرون من ذلك. فقال الله سبحانه وتعالى: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. أيها الفضلاء، يا ترى ما الغيبة وما التعريف الشرعي لها؟ الغيبة كما قال الإمام النووي هي ذكر الإنسان بما فيه مما يكره في عدم حضوره من سب وشتم، سواء في بدنه أو دينه أو دنيا أو نفسه أو خلقه أو خلقه أو ماله أو ولده أو زوجه أو خادمه أو ثوبه أو حركته أو طلاقته أو عبوسه أو غير ذلك مما يتعلق به، سواء ذكرته بلفظ أو بإشارة أو برمز أو كتابة أو نحو ذلك. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، والغيبة لا تختص باللسان، فحيثما أبهمت الغير ما يكرهه المغتاب ولو بالتعريض أو الفعل أو الإشارة أو الغمز أو اللمز أو الكتابة، وكذا سائر ما يتوصل به إلى المقصود، كأن يمشي مشيه فهو غيبة. عباد الله، الغيبة حرام بإجماع أهل العلم، كما نقل ذلك النووي رحمه الله، وقد نقل القرطبي الاتفاق على كونها من الكبائر لما جاء فيها من الوعيد الشديد في القرآن العظيم والسنة المشرفة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. وتعرفون ما قيمة ما رواه إمام مسلم، فإنه في المرتبة الثالثة من بين مراتب أحاديث الصحاح، كما نقل ذلك جلال الدين السيوطي في ألفيته، فيقول: مروي ذين فالبخاري فما لمسلم فما هوى شرطهما، فشرط أول فثان ثم ما كان على شرط فتى غيرهما. عباد الله، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما عرج بي مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم، فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. رواه الإمام أحمد وأبو داود، وصححه الشيخ محمد ناصر الدين الألباني. وهل تعلم يا عبد الله أن أشد أنواع الربا وقوعك في عرض أخيك؟ قال صلى الله عليه وسلم: إن من أربى الربا الاستطالة في عرض المسلم بغير حق. رواه أبو داود وصححه الشيخ محمد ناصر الدين الألباني. بل أخطر أحاديث الزجر عن الغيبة كما قال الإمام النووي حديث عائشة رضي الله عنها حين قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: حسبك من صفية كذا وكذا، تعني قصيرة. فقال: لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجت. رواه أبو داود والترمذي وصححه الألباني. ومعنى مزجت أي خالطته مخالطة يتغير بها طعمه أو ريحه لشدة قبحها. وإذا كانت كلمة واحدة بهذه الخطورة والتأثير في البحر وهو من أعظم خلق الله، فما بالك بترديد كلمات الغيبة وتكرارها يوما بعد يوم، أو ربما كل يوم؟ قال النووي: هذا الحديث من أعظم الزواجر عن الغيبة أو أعظمها، وما أعلم شيئا من الأحاديث بلغ في ذمها هذا المبلغ. أيها المسلمون، مرض الغيبة مرض لم يسلم منه إلا من وفقه الله، وقليل ما هم، وإلا فقد اجترأ على الغيبة والبهتان كثير من الخلق اليوم في المجالس والاجتماعات، في مقار العمل والاستراحات، يفرون في الأعراض فتكا وفريا، يفرون أو يفرون في الأعراض فتكا وفريا، فهذا بخيل وذاك نوام والآخر أكال وذاك أحمق وذلك لا يخرج من جيبه رياء، لا يخرج من جيبه أي نوع من الفلوس، وذاك مغرور والآخر بطال، وهذا بدين وذاك نهيل، وهكذا دواليك مما تمجه الألسن وتلوكه الشفاه. إن من خسران المبين أيها الإخوة أن يجتهد المرء رجلا كان أو امرأة بجمع حسنات عظيمة من صلاة وصيام وبر وإحسان، فيهدرها بكلمة تنقص أو ازدراء أو تفكه. قال صلى الله عليه وسلم: فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته وقبل أن يقضي ما عليه أخذ من هداياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواه مسلم. نسأل الله السلامة والعافية. عباد الله، بل لن يدخل أحد الجنة وعنده مظلمة لأخيه حتى يقتص منه. ففي صحيح البخاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا خلص المؤمنون من النار حبسوا بقنطرة بين الجنة والنار، فيتقاسون مظالم كانت بينهم في الدنيا، حتى إذا نقوا وهذبوا أذن لهم بدخول الجنة. قال ابن القيم رحمه الله: وكم ترى من رجل متورع عن الفواحش والظلم ولسانه يفري في أعراض الأحياء والأموات ولا يبالي ما يقول. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. أخرجه الإمام أحمد والترمذي وابن ماجه، وصححه الشيخ محمد ناصر الدين الألباني. وهل تتصوروا خطورة اللسان أيها الكرام؟ استمعوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم حيث يقول: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان، يعني تحذره وتذكره، فتقول: اتق الله فينا فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا، وإن اعوججت اعوججنا. رواه الترمذي وحسنه الألباني. عباد الله، فلا تستهل يا عبد الله إثم الغيبة وضررها وخطرها، حتى لو رأيت الناس لا يبالون بها فذنبها عظيم، كما قال ربنا تبارك وتعالى: ويحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. وكان أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وهو من هو، يمسك لسانه ويقول: هذا الذي أوردنا الموارد، لتواضعه وشدة محاسبته لنفسه. عباد الله، ويعظم خطر الغيبة ويعظم اسمها إذا كان الحديث في أشخاص لهم فضل ومكانة ونفع في المجتمع، خصوصا أهل العلم والصلاح. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولذلك تغلظت الغيبة بحسب حال المؤمن، فكلما كان أعظم إيمانا كان اغتيابه أشد. عباد الله، إن البعض ينتقص من والديه أو من إخوانه، ولا يظن أن تلك الغيبة وهي من أشد أنواع الغيبة، والبعض يظن أن الفقراء والمساكين لا حرمة لهم وأعراضهم مباحة لهم، فتجده في مجالسه لا يتورع عن اغتياب عماله من سائقين أو من خدامه أو غير ذلك، وينتهق بهم ويسخر بهم. تأمل في هذا الحديث حديث عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: كنت أضرب غلاما لي، فسمعت من خلفي صوتا: اعلم أبا مسعود، لله أقدر عليك منك عليه. فالتفت فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، هو حر لوجه الله. فقال: أما لو لم تفعل لالفتح النار أو لمستك النار. رواه مسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.